Sabuwar waƙar Hamisu Breaker Ɗorayi mai suna Bankwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo namu na mai albarka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Tashar da take kawo muku sabuwar fassarar kowace sabuwar waƙa da ta fito a kowane lokaci. Kowace sabuwar waƙa idan ta fito, muna iya fassara muku ita da kuma juya muku ma'anarta ta yadda za ku gane ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da ka sha wahala ba. A yau ma dai wannan bidiyo namu na mai albarka zai muku magana akan wannan shahararriyar waƙar ta wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi, wanda ake kira da Bankwana. Wanda idan ba za ku manta ba, Bankwana waƙa ce wanda aka daɗe ana yin aikin ta tun daga kan shekarar nan mai suna 2020 har ta gangaro ta zo kan 2021, ta kuma gangaro zuwa wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Wannan waƙa mai suna Bankwana waƙa ce wadda ta ƙunshi wasu ma'anoni iri daban-daban, sannan kuma take ɗauke da wasu irin kalamai daban-daban, wayanda kalamai ne ba kowa ne ya saba jin su ba. Sannan kuma an yi amfani da wata hikima a cikin wannan waƙa domin mika wani sako na daban da ake buƙatar mikawa, sannan kuma ake so a fuskantar da kai wani abu. To ka bi mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka domin samun ji daga nan ya wannan sako yake, kuma sannan me ake nufi, kuma sannan wannan irin sako ake buƙatar turawa a cikin wannan waƙa. Idan wannan ne farkon shiga ka cikin wannan tasha mai albarka, muna mai roƙonka da ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Domin kuma samun cikakkun shirye-shiryen mu, kai mana liking, kai share din bidiyon mu a kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kuma sauran social media da kake amfani da ita kan wayarka. Ka biyo mu daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshen sa domin samun ji da ganin cikakkiyar ma'anar fassarar wannan waƙa mai suna Bankwana. Ita dai Bankwana waƙa ce da ake so a bayyana maka cewa shi babban kwana da masoyi babu daɗi, amma kuma ita kanta soyayyar tana da daɗi. Shine wurin da yake cewa soyayya akwai ta da daɗi, bankwana da masoyi kuna. Wato a gurin ana so a ce maka soyayya tana da daɗi, saboda a lokacin da kake kan ganiyar soyayya, kake soyayya da masoyinka ko kuma masoyarka, zaka riƙa jin daɗi, kana jin shauƙi a kowane lokaci. Zaka ji ka kamar sarki, babu kamar kai, saboda a lokacin kana tare da abin da kake so, baka rabu da shi ba. To amma idan aka ce ban kwana, wato wannan yana nufin kenan ko za a yi mata aure, ko kuma za ka yi aure, ko kuma wani abu ya zo gifta, ko tafiya, ko kuma wani abu, ko rashin lafiya, ko kuma dai abin da ba a fata, rasuwa, ko kuma dai wani abu. To wannan shi ake kira da ban kwana ba daɗi, wato shine kuna. Sannan kuma a cikin waƙar da ake bayyana cewa akwai masoyiyar da yake so, ita kuma ba ta son sa ashe. To daga baya kuma sai ta dawo tana neman shi, shi kuma ya ce baya son ta, sannan kuma zai tafi ya bar ta. Ku ci gaba da bin a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka da cikin wannan tasha ta mai albarka domin samun ci gaba da ganin cikakkiyar wannan fassarar wannan waƙa mai suna Ban Kwana ta wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi. Kada ka manta dai ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa. Ka sake dawowa, mun gode.